Ina mai gabatar muku wani sabon tsarin karatun Alƙur'ani na online da tsarin sabke karatun Alƙur'ani tsawon shekara 2 kacal. Shin ko ka san cewa za ka iya karatun Alƙur'ani ta hanyar wayarka, ka sauke karatun Alƙur'ani ko ka yi hadda Alƙur'ani ta hanyar waya? Wanda wani sabon tsari ne wanda ya ƙayatar ne ta wata makaranta ta Alfasaha Institute Online, wanda za ka yi sabka Alƙur'ani mai girma, ka yi tilawa Alƙur'ani tsawon shekara 2 kacal, ko kuma ka yi hadda Alƙur'ani tsawon shekara 2. Wanda wannan makarantar ta buɗe tsarin yin sabka Alƙur'ani dan da yawa daga cikin mutane suna da gurin su ga kawai duk inda suka buɗe Alƙur'ani suna iya karantawa. Wani gurin sai sauke Alƙur'ani, amma har yanzu bai samu dama ba. To ga dama nan wadda zaka sauke karatu Alƙur'ani ta hanyar wayarka. Zaka yi karatu tsawon shekara 2 a wayarka, ka haddace Qur'ani ko kuma ka sauke Qur'ani. Akwai sabka Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Baƙara. Sannan akwai sabkar Qur'ani daga Baƙara zuwa Fatiha. Kamar yadda yake akwai haddar Qur'ani daga Fatiha zuwa Baƙara ko kuma daga Baƙara zuwa ainihin Nasi. Wanda wannan makaranta ta buɗe tsarin karatu ne za a yi shi online ta hanyar group na WhatsApp. Za a yi karatu tsawon shekara 2, wanda karatun zai fara ne a wannan sabon shekara, wannan wata na sabon shekara da zai fara yanzu nan insha Allah. Wani zai ce, ya ake karatun ne ta hanyar waya, ya ake yin shi, ni ban gane ba. Sai in ce maka gani ya kori ji, kalli wannan bidiyo.
Wan nas. Idan wannan da za ka mai da shi fataha, ka yi sabo. Domin idan ka ce misali minal jannati wan nas, wallahi ka roƙa wa kanka Allah ka da ka daga azaba, daga aljanna. Domin ka ce minal jannati, ka ce Allah ka kare ni daga aljanna, a'udhu billah. Kaga kenan minal jinnati. Da haka ayi hankali ƙwarai da gaske, be carefully, ma'ana sai mutum ya hankali. Wato sai ce muku ajiya muku manta ba Qur'ani.
Duk wanda ya kalli wannan bidiyon zai ga a cikin wannan bidiyon malamin yana yin rubutun Qur'ani a saman tableau, yana yin explication, yana yin explanation akan karatun, yana gyara mutane kurakuransu, yana nunawa da baki ga yanda ake faɗin ko ake faɗin harfofin Qur'ani, ga yanda ake gyara kurakurai na karatun Qur'ani. Dan da yawa ga wani shi gurin shi ne a masa gyara na karatun Qur'ani, ganin cewa an jima da aka bar makaranta, wani ya kai shekara 10, wani shekara 20 da ya bar makaranta, yanzu yana so a masa gyaran kurakurai, bai san inda za shi ba. Wani kuma so ya sabka Qur'ani na ƙasar waje, bai san inda zai shiga wata makaranta ya sabka Qur'ani ba ko kuma hadda. To sai in ce wannan makaranta Alfasaha Institute Online ta buɗe tsarin yin karatu Alqur'ani ta hanyar group na WhatsApp, kamar yadda kuka gani a wannan bidiyo. Malamin yana yin bayani ne a cikin bidiyo, ga yanda ake, ga yanda ake, ga yanda ake. To karatun nan na Alfasaha suna yin shi ne ta hanyar bidiyo, ta hanyar group na WhatsApp. Malamin yana yin rubutun Qur'ani a saman tableau, yana karanta a cikin bidiyo, yana yin explanation, yana tura mutum yana ji. Abin da ya ƙara ƙayatar a wannan makaranta shine tana baka damar ka zaɓi irin ajin da kake buƙata. Daga Fatiha kake so ka fara kuma daga Bakara, duk tana baka. Rana ma tana baka damar ka zaɓi ranar da kake so ka fara karatu da lokacin da kake so, duk a wannan makaranta. Shine ba abin babban abin da ya ƙayatar a wannan makaranta. Saboda haka ne nake gabatar muku da ita cewa za a fara karatun wannan wata na sabuwar shekara. Sun kai da adadin ɗaliban da suke buƙata. Da haka ni zan gaggauta in shiga wannan makaranta ta hanyar taɓo wannan lambobi. Duk wanda yake buƙatar shiga wannan makaranta, ga lambobi na aje muku, zai taɓo ɗaya daga cikin wannan lambobin ya ce rajista nake so in yi, za a tura mishi link ɗin da zai rajista shi a wannan makaranta domin shi ma ya ga ya shiga cikin wannan makaranta tun kafin adadi ya cika. Fa ka yi ƙoƙari ka taɓa wannan lambobi dan kai ma ka ci rufin ka shiga wannan makaranta, ka yi sabkar Qur'ani ko ka hadda Alqur'ani. Da yawa muna amfani da waya ta hanyar chatting, shiga TikTok, kallon bidiyo, ba ma karatun mu na addini a cikin wannan waya. To wannan waya ka karatun ka na addini, ka samu aljanna ka ta hanyar ta. Saboda haka kar ka yi wasa, dama ce ka samu. Da yawa daga cikin mutane wasu kasuwanci ke hana su zuwa makaranta ko aikinsu na ofis. To sai mu ce wannan dama ce wadda zaka karatun ka alhajin Allah ta hanyar wayar salula. Ana ɗora maka karatu, kana ka hadda, ana maka gyara insha Allah. Da haka ni kam wannan makaranta tuni na risa a cikin ta. Kai ma ya kamata ka taɓa wannan lamba domin ka yi risa. Ke ma haka, wani na iya rubuta yaransa, ka rubuta yaranka, ka rubuta matanka domin su yi karatu addinin su ta hanyar waya, ba ma sai kansu su makaranta ba wanda ake zuwa yau da gobe. Da haka wannan dama ce, kar ka bari ta wuce ka tun kafin a rufe ko kuma tun kafin adadin ɗaliban da ake buƙata ya cika. Da haka ni dai kan wannan bidiyo ya burge ni, zan haɗa cikin group na WhatsApp da sauran TikTok da sauransu. Da haka kai ma ƙoƙari kai sharing wannan bidiyo, kana samu shi ka taimaka kai share shi zuwa ga ƴan uwa musulmi su ji albishir da wannan sabuwar makaranta domin su ma su shiga su yi karatun su na Alƙur'ani, kai ma ka samu lada insha Allah. Wassalamu alaikum.